Dr. Kaka Mahdi Gazali, likita a asibitin ƙwararru a Maiduguri a Najeriya, ya yi mana ƙarin haske a game da ƙalubale da hanyoyin magance hawan jini.
Shi cutan hawan jini cuta ne wanda akan cewa in aka kamun a ce mutum jini shi ya hau, ana nufin wato BP, blood pressure, sai ya kai wani mataki kenan. Yawanci shi jini ne yake guduwa a cikin jijiya. So in gudun jinin yayi yawa kuma a jijiya wanda resistance, ƙarfin wannan nashi ya kai wani limit, za a ce to jini ya hau. Duk inda jini BP ya kai 140 zuwa da 90, 140 90, 140 saman kenan, wato systolic, diastolic ɗin. So in har systolic ɗin ya kai 140 kuma diastolic ya kai 90, to za a iya cewa jinin mutum ya hau. To abu mai wahala kenan, shi yasa yawanci sai ga mutane sai dai sun zo da complication, because wani lokaci jininka ya hau amma za ka ji ka lafiya kalau, ba abin da yake daminka. Lokacin da za a gane cewa jininka ya hau sai in lokacin da aka zo aka ka zo ka asibiti aka auna aka gani. Amma alamomin wasu za ka ga sukan zo da ciwon kai, wani ma za ka ga ba zai iya yin bacci ba, wani ma ba ma da alamomin ciwon hawan jini zai zo ba, zai zo da complication, wato cutan hawan jinin ya kai mishi wani waje, za ga ya zo ko da ya samu matsala, jiki a kumbure da sauransu. So shine alamomin kenan. Gaskiya abubuwa da dama sukan kawo cutan hawan jini, but amma in general about 90% of hawan jini din ba a san ga asali me yake kawo shi ba. Amma the other 10% din, there are a lot of risk factors, abubuwa da su ne suke iya kawo shi hawan jinin. Abubuwan yakan dangana da kamar shekaru. Duk inda shekaru ya kai ya yi nisa, to mutum yana risk na samun hawan jini, because shi vessels din yana zama thinning, atherosclerosis abu, wato hanyar da gudun jinin yakan ragu. In ya ragu, gudun jinin zai karu. In ya karu, to kaga wannan age kenan is a factor. Kaga abubuwa kamar smoking, shan taba sigari, shi ma yakan kawo hawan jini. Shan giya, irin shan giya sosai, excessive alcohol intake, shi ma yakan kawo hawan jini. Obesity, jiki, irin masu jiki sosai, su ma they are at risk of hawan jini. Excessive salt intake, irin yawan cin abinci mai gishiri da yawa, shi ma yakan kawo hawan jini. Kai kuma abin da muke ce mishi sedentary lifestyle, irin wanda kullum su aikin su aikin ofisi ne, suna zanne ba su motsawa da sauransu, su ma suna at risk na samun hawan jini. Amma wani lokaci wani cuta kuma yakan leading to hawan jini. Misali, mutum za ga ya zo da chronic kidney disease, CKD, cuta na koda. So wannan sinadarai da suke maintaining na blood pressure, wato renin, shi yana shi kodan ne yake producing nashi, yake yin shi. So in kodan akwai matsala, wannan renin din secretion nashi, cire shi, za ga zai zama da matsala. Mataki na farko da ya kamata mutane su duba shine ya kamata ya zama routinely, in dai irin a bisa lokacin har shekarunka ya kai wani waje, lokaci-lokaci kana zuwa asibiti ana auna hawan jininka, saboda abu ne wani lokaci ba za ka ji komai ba, kana tafiya da shi. Kaga in baka zo an auna ba, ba za ka taɓa san ma cewa kana da cutan ba. Na biyu, mun irgo abubuwa da dama da suke iya kawo shi. Misali, shan sigari, a yi quitting shan sigari, shan giya, alcohol excessive intake, shi ma in mutane suka bar shi za a samu sauƙin wannan. Excessive salt intake, irin kamar abinci mai siga, sorry, mai gishiri da yawa, shi ma yakan kawo hawan jini. Ana nan kuma kar ya zama kullum ana zanne a waje ɗaya, ana ɗan motsawa, amma kar ya zama irin kullum kai dai kawai kana zanne waje ɗaya, yanayin aikin kuma yanayin aiki ne ya kawo ka samo lokaci dai da za ka fita kana ɗan yin having exercise, ka motsa jini, saboda abubuwa ya tafi yanda ya kamata. Mafi hatsarin masu kamuwa da hawan jini, they are those that are having very high age. Mata masu ciki, yawanci akwai irin hypertension da yake faruwa a cikin, yawanci irin mata masu haihuwa na farko, primigravidas kenan, za ka ga sun zo su da hawan jini. To amma yawanci wannan bayan sun haihu, in ya kai ɗan sati 4 zuwa 6, yana warkewa. Amma akwai wanda kuma yake persisting, za ga from pregnancy induced hypertension zai iya wucewa ya zama full blown hypertension. A taƙaice, ita cutar hawan jini cuta ce wanda take kashe mutum a hankali, wato silent killer ake ce mata.